إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Sai ka ga yaro ya fara fahimtar abu kaza kaza ne, abu kaza sunan shi kaza, ga irin aikin shi. To yadda Allah ya jero su a jere haka, hatta ɗan adam lokacin farkon halitta sai ya tafiya a kansu. Sai Allah ke cewa qul huwa alladhi zara'akum, Allah ne shine wanda ya halicce ku, shine wanda ya halicce ku daga ƙasa, sannan kuma da a cikin ta ne za a tashe ku wani lokaci domin a yi Allah khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasar ne aka halicce ku, a cikin ta za a miƙe ku lokacin da kuka mutu, sannan kuma daga gare ta ne za mu fitar da ku wani lokaci na musamman. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan bayani, sai suke so su mai da raddi kan ka san kafiri idan ya taurin kai, duk inda ka kawo hujja sai ƙara kullowa. Ba wani mai fahimce ka bayan fahimta, kawai girman kai ne, bai san ya ba da kai bori ya hau tashin farko. To sai yake cewa waya ƙuluna, su waɗannan kafirai suna cewa lil mu'minina, ga su waɗannan mu'minai, mata hadal wa'adu, wa shi wannan lokacin da kuke cewa za a tashi alkiyama, za a hisabi, wanda ya bi Allah ya samu aljanna, wanda ya bujere masa kuma ya samu wuta, ya samu azabar Allah, yaushe ne za a yi wannan, yaushe ne wannan abin da ya tabbata? In kuntum sadiqin, idan har da gaske kuke cikin abin da kuka faɗa. Kaga yanzu wannan challenge ɗin su suka yi, ku gaya mana yaushe ne za a tashi alkiyaman nan. Shi kuma tashi alkiyama wata rana ce da lokaci ne wanda Allah shi kaɗai ban makan shi sani, ba wanda ya sani. A wata aya Allah na cewa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambaye ka game da tashin alkiyama, wai yaushe ne za a yi ta? Allah ce qul ilmuha inda rabbi, ka ce masu ilimin ranar yaushe za a yi ta wannan wurin Ubangiji na yake. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, babu wanda yake iya bayyanar da lokacinta, ya yaye lokacin a san ga lokacin da za a tashi alkiyama, illa hu, sai Allah kadai. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, suna tambayar ka yaushe za a tashi kiyama, ka'annaka hafiyun anha, kai ka ce kai kanka irin wanda ya naci ne kana son ka san yaushe ne za a tashi alkiyama. Allah ce ka dai gaya musu ba wanda ya san yaushe za a yi ta sai Allah. Ita tashin alkiyama radda za a yi ta babu wanda ya sani. Shi yasa Allah ke cewa la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo maku ba sai a abke, ba zato ba tsammani, kawai sai a yi ta. Sai dai abin da aka dan sani shine duk wanda ya mutu to tun daga nan alkiyama shi ta fara tsayawa, tun kafin a busa ƙaho. Duk wanda ya mutu yana shiga kabari, to alkiyama shi ta fara tsayawa, daga nan za a fara mai hisabi. To sai Allah yake cewa kul, ka ce masu innamal ilmu, ai ilimin na tashin alkiyama inda Allah, a wurin Allah yake madaukakin sarki. Wa innama ana nadhirun mubin, ni kadai mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi a gare ku, amma ba zan gaya muku yaushe za a yi muku sakamako wani saba ma Allah da kuka yi. Muna sane da hadisin Jibril, hadisin nan da yake cikin Arba'un Nawawi, hadisi na biyu. Jibril ya zo yana tambaye manzo Allah, cikin tambayoyin da yake mashi yake cewa akhbirni an sa'a, mata sa'a, ya ce ga man yaushe za a tashi alkiyama. Annabi sallallahu alaihi yake cewa mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il, ai wanda ake tambaye bai fi wanda yake tambaye sani ba. Mana wane ne malamin? Jibril. Wane ne ɗalibin? Manzo Allah sallam. Ta ina ɗalibi ke samun ilimi? Ta wurin malaminsa. Idan kai malamin yanzu har kana tambaya ta dan baka santa ba, to ina gani ɗalibin ka, ina zan sani? Daman he ka sani sannan zaka sani da ni. To kai kanka baka sani ba, ina zan sani? Da haka Allah ya ɓoye tashi alkiyama, ba wanda ya san da ita, yaushe za a ita ba wanda ya sani. Sai dai ya faɗi mashi alamomin da in suka fara bayyana to fa a shirya. Ga alamomin nan cikin hadisi ya faɗa, an taril amatu rabbataha da sauran alamomi. To sai yake cewa falamma ra'auhu, lokacin da su waɗannan kafirai, ai al'azabu ba'da al-hashri, suka ga azaba kiri-kiri bayan an tashin alkiyama. Yanzu sun mutu, an zo da tashin filin tashin alkiyama, sun tabbatar da wannan azabar da ake masu gargaɗi da ita akwai ta da gaske.
To dama abin da ake ji tsoro kenan, kuma kai imani tun da wuri, ko da baka tabbatar da abin da zai faru ba, domin idan aka je lahira in abin da gaske ne fa sai ka yaya, kaga mutum bai da wata makoma. Amma in kai imani da abin sai kuma aka je aka samu abin da gaske ne, to kai ka ci riba. Allah ke cewa falamma ra'auhu, lokacin da suka gan shi, ai al'azab, suka ga wannan azaba ba'd al-hashri, ba an tashi alkiyama. Na'am, afwan. Falamma ra'ahu zulfatan, lokacin da suka ga wannan azaba qariban a kusa da su, si'at wujuhul ladina kafaru, sai fuskokin kafirai suka yi baki kirin suka munana. Waƙila kuma aka ce masu, mana waɗanda suke tsaron gidan wuta suka ce masu taubihan, saboda su wulaƙantar da su a cikin magana za su faɗi musu, suka ce hadha, wannan abin da kuke gani, ai al'azab, wannan azabai, alladhi kuntum bihi tad'un, ita ce wannan wadda kuke da'awarta, wannan wadda kuke da'awarta da kanku, annakum la tub'athun, kuna da'awar cewa ku ba za a tayar da ku a ranar alkiyama ba. To ga azaba da yanzu kun haɗu da ita. Mun san cewa kafare sun shari'a cewa magana tashi alkiyama babu shi, ba za a tashi alkiyama ba. Masu ɗan sauƙi sauƙi ma suke cewa an ji za a tashi alkiyamai, ai idan an tashi alkiyamai irin yadda nake fantamawa a nan gidan duniya, nake da dukiya da 'ya'ya da za su tsaya man, to ko lahira ma haka zan tashi. Allah ke cewa afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Allah ke cewa shin baka ga wannan, ba ni labari game da wannan wanda ya kafurce mu ayoyina, har yana cewa la utayanna malan wa walada, ai muka je lahiran ma za a bani dukiya, za a bani 'ya'ya. To Allah ke cewa attala al-ghaib, shin ya leko allan gaibu ne inda aka rubuta wannan bayanin da har zai zo dinga ba labari? Am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko akwai wani alƙawari tsakanin shi da Allah, akwai wata yarjejeniya tsakanin shi da Allah ta ko ka mutu za a baka 'ya'ya a ranar lahira. Da haka da yawa sun ƙaryata cewa ba za ta tashi alƙiyama ba, kuma ko a wannan zamanin muna ji muna gani akwai wanda suke cewa da an mutu kawai shikenan. Sannan akwai wani abu da muke kwaikwayo, mummunar ɗabi'a ce muke kwaikwayo. Zaka ji Bahaushe musulmi yana cewa ai daga duniya sai Kaduna, daga duniya sai Kaduna. Wannan ɗan ƙaramin ƙaryata tashin alƙiyama ne wanda yana kai mutum ga shararren halaka. Sai Allah ke cewa qul, ka ce masu, ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, ku bani labari me kuke gani idan Allah ya halakar da ni da ni da waɗanda suke tare da ni, minal mu'minina, cikin muminai, bi azabi, ta hanyar azabarsa, kama taqsudun, kamar yanda kuke nufi, tunda buƙatar ku shine da ni da wanda suka bi ni duka mun halaka mu mutu. Aw rahimana, ko kuma Allah ya mana rahama, falam yuhlikuna, bai halakar da mu ba. To wai shin faman yujirul kafirina min azabin alim, wane ne zai tseratar da kafirai daga azaba mai ranar lahira? Tunda mu kuke mamu tunani ko ku kuna ganin kun sha, kun hau tudun mun tsira. Idan Allah ya mana azaba wannan mun ji mu muka ɗauko makanmu, idan Allah ya mana rahama haka muke fata. To amma ku in aka je lahira, idan Allah ya shirin zai maku azaba, wane ne kuma zai tsiratar da ku a wurin Allah Maɗaukakin sarki? Ya ce kul, ka ce masu, huwar Rahman, shi Allah nan da ake ta siffanta shi, shi ne ho mai cikakken rahama ɗin nan. Duk da kuna jin zai azabta zai kaza, to kuma akwai rahamaniyarsa. Ina cewa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci dukkan komai. Da haka ko yanzu dukkanin irin ta'asar da kuka yi, da za ku tuba ku dawo ku bi Allah, ku yi ma manzansa da'a, to da Allah madaukakin sarki wannan rahamar tasa da ta lulluɓe ku. Yace qul huwar Rahman, ka ce masu wannan fa shine mai rahama, amanna bihi, lalle mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma a gare shi ne muka dogara kadai. La alal amwali wal aulad, ba wai mun dogara akan dukiya ba da 'ya'ya. Kaga wannan raddi ne akan wancan wanda yake cewa la uta yana malan wa walada, mai cewa ko an je lahira ai zan samu 'ya'ya, zan samu dukiya. Na manzo Allah yake cewa mu ga Allah kaɗai muka dogara, ‘ya'yanmu da dukiyarmu ba su amfani da mu da komai. Hasali ma su ita dukiyar tana ɗaya daga cikin abin da wanda bai amfani da ita yadda ya kamata ba zai koki a kanta. Lokacin da aka kama shi aka ɗaure shi da sarƙoƙi, Aka jefa shi a cikin wuta, idan ya ashi sakamakon shi da hannun hagu ranar lahira, Allah ce fa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya. Yace shin ba ga waɗanda suka anshi sakamakon su ran lahira da hannun hagu, kuma ba hannun hagun kawai miƙa za su yi su ansa ba, a za a ba su littafin ne da bayan bayan su, shine za a ɗauki hannun a cusa a cikin cibiyarsu, a zaro shi ta bayan, sannan a ba su sakamakon. A haka kuma dole za su ansa su karanta. Idan mutum ya ɗora karantawa, zai ga irin munanan ayyukan da ya aiwatar a gidan duniya. Zai dinga ɓoye littafi na cewa ya laita ni, kai cuna, lam uta kitabiya, ina ma ba a ban littafi na ba, walam adri ma hisabiya, da kaga da ban san me sakamako na ba, da ban san ko me hisabi na ba. Can dai ƙarshe yake, a ƙarshe Allah yake cewa kai wannan kawai dan wuta ne, khuzuhu fagulluhu, ku kama shi ku daddaure shi, thumma aljahima salluhu, sannan ku jefa shi a cikin wutar jahima, thumma fi silsilatin zar'uha sab'una dhara'an fasluku. Allah ce sannan ku sanya kata wadda zara'in ta ya kai zira'i 70, zira'i na mala'iki ba zira'i mutum ba, a ɗaure shi da wannan kaca sannan a jefa shi a cikin wuta. To zai zo ya dinga kuka yana cewa ma agana anni maliya, dukiya ta bauta wadatar da ni da komai ba, halaka anni sultaniya, matsayin da nake da shi a nan a gidan duniya ya ɓace min, yanzu ina kujera ta ta mulki, ina masu ban tsaro, ina yan kanzagi, ina yan kaza, ba kowa a ranar. Shine halaka anni sultaniya, matsayin da yake da shi a nan gidan duniya komai ya ɓace. To saboda haka yake cewa a gaya musu mu musulmai ga Allah kaɗai maka dogara, ba wai dan zaka samu dukiya da 'ya'ya ba. Dukiya da 'ya'ya ba su amfanin ma da komai a lahira. Hasali ma za a tashi Allah ce yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Kowa ta kansa yake yi, kowa akwai abin da ya ishe shi ta kanshi yake yi. Da haka uba ba ta ɗansa yake ba, ɗa ba ta uba yake ba, uwa ba ta ɗanta take ba, kamar yadda ɗiya ɗa ko ɗiya ba ta iyayen shi suke ba, kowa ta kanshi yake a ranar. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa fasata'lamuna, haƙiƙa da sannu za ku sani. Mala ya ce bitta'i wal ya, akan karanta da ta'un aka ce fasata'lamuna ko kuma fasa ya'lamuna. Man huwa fi dalalin mubin, wane ne wanda yake cikin bata mabayyani? A nahnu am antum, mu ne mu musulmi mu ne akan batan da muke cewa a zo a bauta mu Allah shi kaɗai ƙwara ɗaya, ko ku da kuke bauta mu alloli masu yawa? Mu da muka kaɗai ta Allah a cikin bauta, ko ku da kuke ma Allah shirka? Mu da muka tsantsanta tauhidi ga Allah, ko ku da kuke mai shirka? Mu da muka tsaya akan tafarki na daidai, ko ku da kuka fanɗare ma Allah madaukakin sarki ku zamto mujrimai? Su wane ne suke akan gaskiya? Allah ce fasa ta'lamun, da sannu za ku sani tsakanin mu da ku wake akan gaskiya. Fasa ta'lamuna man huwa fi dalalin mubin, waye wanda yake akan bata mabayyani. Sai Allah ya kada cewa kul, ka ce masu ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, yau idan ruwan da kuke amfani da shi aka waye gari ya zamto kafaffe, ruwan baki ɗaya ya kafe, kuma zai kafe ne saboda mi? Laifukan su, zunubai da suke yi. Allah ce idan laifinku idan har yayi yawa, har Allah ya fusata sanadiyar laifukan ku, har ya kafar da ruwan da kuke amfani da shi. Ka san ita rayuwa ba ta yiwa sai da mi? Sai da ruwa. Allah ce waje Allah min alma'i kulla shay'in hayy, komai da ka sani Allah ya sanya shi zai rayu ne sanadiyar ruwa. In babu ruwa babu komai. To nan Allah yake cewa idan aka wayi gari ruwan da kuke takama da shi kuke amfani da shi yau da gobe sai ya kafe, faman ya'tikum bima'in ma'ini, wane ne wanda ya isa ya zo muku da wani ruwa mai bubbuga? Waye wanda ya isa ya kawo muku wani ruwan ya hito daga ƙasa? Da ruwan da ƙasar da ke riƙe ƙasar tun na Allah ne, da sama da take zubo da ruwan duka ta Allah ce. Da haka umarni kawai Allah zai bata. Umarnin nan kalma ce, harufa ne guda biyu, kafin ɗaya ya ɗauri ɗaya an gama. Umarnin Allah daman tsakanin kafin yake da nunin, kafin ya ce kun, kafin kafin ɗin ta ɗauri nunin, abin ya riga ya zartu. Da ya ce zama, abin shikenan ya riga ya tabbata. Da haka sai manzo Allah ya rufe musu da wannan cewa shin wai yanzu in Allah ya muku azaba Waye zai iya yi muku wannan azaba idan kuke butulce masa? To kaga can da inda aka fara faɗin Ar-Rahman, to nan ne aka ma fara faɗin sunan Allah, wanda a wannan lokacin suka ta mamaki, to kuma waye Ar-Rahman? Da kana cewa Allah Allah, yanzu kuma kada kana cewa Ar-Rahman. Sai Allah ya cewa duka ɗaya ne, qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman. Allah ya ce ka ce masu ko ku kira Allah ko ku kira Ar-Rahman. Cikin sunayen nan ayyan mata da ufalahu asmaul husna, cikin sunayen nan guda biyu duk wanda kuka faɗa, to Allah dai shi ke da sunaye mafiya kyawu. Kenan Allahu da Ar-Rahmanu duka duk sunaye ne na Allah madaukakin sarki. To mala yake cewa ibtada'at sura bi tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Wannan sura ta fara a farkonta da cewa tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk, albarkatunsa sun yawaita. Wane ne? Alladhi bi yadihi al-mulk, wanda mulki yake a hannunsa. Wa khatamat, sanan sura ta cike da bi qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, da cewa ku bani labari idan ruwanku aka waye gari ya zamto kafaffe, faman ya'tikum bima'in ma'in, waye wanda zai zo muku da ruwa wanda yake mai buga. Fadallat ala anna ibtida albarakati minhu ta'ala, wannan ya nuna cewa faruwan duk wata albarka da za a samu daga Allah madaukakin sarki take. Duk wata albarka, shi yasa Allah ke cewa tabarakal ladhi, albarkatunsa sun yawaita, dan kasancewa dukkanin wata albarka daga Allah madaukakin sarki take. Wa katamat bi takhsisi insha'iha lahu ta'ala, sannan surar ta cike da cewa yalwata wannan albarkai kuma ga Allah take madaukakin sarki, shi kadai ke iya yalwata ta kowa samu. Wa shamalat ala dalail qudratihi, sannan kuma surar ta tattaro dalilai na iko da ƙarfi na Allah madaukakin sarki, wa tauhidihi ma'a rahmaniyatihi, da kuma kaɗaita shi a cikin bauta tare da jin kansa ga bayi baki ɗaya. Wannan shine ƙarshen Suratul Mulk. Fata shine abin da muka saurara muka faɗa a cikin surai, Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Sai mu tafi Suratul Nun kai tsaye Allah yadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am. To Suratul Nun mala ya ce makiya, Allah safkar da ita a garin Makka. Mun fi sani daman duk surorin da Allah ya safkar a Makka zaka ga suna jawo hankalin mutane ne domin su fahimci waye ubangijinsu. Dan so ake a tsaye da tauhidi, a fahimci ma wane ne Allah a bauta mashi. Surorin Madina su ne suka kira zuwa ga aiki. Za ga nan ne za a ce a yi sallah, a yi zakka, a yi azumi, a yi hajji, a yi menene. Wannan duk hukunce hukunce. Amma surorin Makka dan lokacin so ake ma mutane su musulunta. Sai sun musulunta sannan za a gaya masu to yanzu a yi kaza, a yi kaza na shari'o'in addinin musulunci. Mala ya ce wa tusamma Suratul Qalam, kuma ana kiranta da Suratul Qalam batun Suratul Nun. Wa ayatuha 52, tana da ayoyi guda 52 cuf. Wa mawdu'uha ra'isi, kanun labarinta, babban abin da take karantarwa, at-tabshirun nabi sallallahu alaihi wasallam bi anna qaumahu sayu'minuna bihi. Bushara take ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ci gaba da haƙuri, ya doge, al'ummarsa da yake da suke ta cutar da shi a yanzu, wata rana za su yi imani da shi, kada ya damu. Sura za ta yi manzo Allah bushara akan haka. Wa yandamuna ala ma fa'alu bihi, sannan kuma mutanen nashi za su yi nadama akan abin da suka aikata ma annabi sallallahu alaihi wasallam min al-kufri, na kafirci da suka yi, suka kafirce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal idayatu, da kuma inda suka cutar da shi. Wa yatubu Allahu alaihim, sannan kuma da ƙarshe Allah ya tuba she su, wa yarhamuhum, ya ji kansu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yake cewa nun. To wannan harafi na nun, malamai sun ƙara ma juna sani da yawa game da me wannan kalmar take nufi. Amma shi dai nan Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah shi mai rahama, sai ya hutar da kanshi ya ce wallahu a'lamu bi maradihi bihi. Allah shi kaɗai san abin da yake nufi.
Amma wasu daga cikin malamai sun ta ƙoƙarin ƙarin bayani game da ita kanta kalmai. Wasu malaman suka ce shi nun sunan wani kifi ne wanda dukkanin ƙasa ta duniya take a saman wannan kifin. Can ƙasan kifin kuma ruwa ne. Sai Allah ya halicci kifin ya ɗora shi saman ruwa, sai ya halicci ƙasa sai ya ɗora ta sama. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara mashi da ke cewa inna awwala shay'in khalaqa rabbi alqalam. Abu na farko wanda Ubangiji na halitta baki ɗaya shine alƙalami. Faqala lahu, sai Allah ya ce ma alƙalami uktub, rubuta. Fakataba ma huwa ka'inun ila an taquma sa'a. Alƙalamin ne ya ci gaba da rubuta, sai da rubuta duk abin da zai faru har zuwa tashin alƙiyama. Summa khalaqa nun, sannan sai Allah ya halicci nun fawqa al-ma'i, a saman ruwa. Thumma kabasa al-ardu alaihi, sannan Allah sai shimfida ƙasa saman shi. To haka suka ce wannan nun wannan kifin ne ake magana, shine Allah yake rantsewa da shi. To kaga nan da Allah yake cewa a farko abin da ya halitta shine mai alƙalami, sai ya ce rubuta, shi kuma ya ci gaba da rubutawa. To wannan shine hujjar suka ce in aka ce nun ana nufin wannan kifin. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine tawada da alƙalami. Nun din ana nufin tawada, sai aka ce wal qalami wa ma yasturun. Allah ya rantse da tawada kuma ya rantse da alƙalami, domin abubuwa ne guda biyu ba su rabuwa. Mutanen da a daina ga alƙalami hika gami tawada, ko yanzu haka ne daina ga alƙalami akwai tawada. Biranka cikin ta ba akwai tawada ba? Wannan ɗan zirin abin shine alƙalamin, amma ink ɗin da ke ciki shine tawada. Suka ce Allah ne haɗe sai ce nun wal qalami ma yasturun. Kuma Allah ma ya faɗa cikin Qur'ani, Allah ke cewa walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Allah ke cewa inda a ce dukkanin itacen duniya baki ɗaya za su koma alƙalumma, alƙalami na rubutu, wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, wal bahru, a sannan a samu wani kogi, an san kogi wanda iya ganin ka ruwa ne, a ce ya zama tawada da za a yi rubutu da shi, banda wannan kogin guda ɗaya, kuma min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan wannan kogin a ƙara samun kogi guda bakwai ƙari akan su irin wannan, a dinga dangwalowa ana rubuta kalmomin Allah. Allah ce ma nafidat kalimatullah, wallahi kalmomin Allah ba za su ƙare ba har sai wannan kogin dukkaninsu ya ƙare. Kadiba dangwalowa ake ana rubutawa haka har sai ya ƙare. Yanzu ko almajiri ya tawada ba ya ce watanni ba yana amfani da ita. To kaga kenan can ma haka Allah ya haɗa su da alƙalamin da tawada wuri guda. To wasu kuma suka ce abin da ake nufi shine shi wannan duk inda ka ga irin wannan harufan a farkon Alƙur'ani, to kamar ana challenging ɗin mutane ne wanda suke cewa manzon Allah wannan Alƙur'anin ƙirƙira sai. Domin akwai da yawa suna cewa Ƙur'anin ƙirƙirar shi aka yi. To don haka sai Allah yake cewa idan har ƙirƙirar shi aka yi, to ai harufan da ake karanta Ƙur'anin nan, harufan da ku Laraba kuke amfani da su ne yau da gobe. Huruful hijaiya an san su guda 28, alifin zuwa ya'u, kuma da su aka gina Alƙur'anin nan duka, babu wani harafi wanda babu shi a ciki. Da haka in manzo Allah ƙirƙira ya, to kuma ku ɗauki waɗannan haruffan sai ku ƙirƙiri Ƙur'ani irin nashi mu gani, in dai ƙirƙira ce da gaske. Shi yasa dukkanin inda zaka ga irin waɗannan haruffan, to sai ga ayar da ke gaba tana magana ne game da Alƙur'ani. Idan an ce alif lam mim, ce zalikal kitabu, alif lam mim ra, haka sai ga ji an kawo Alƙur'ani. Alif lam mim sa, kitabun unzila ilayka. Haka irin su alif lam ra, sai ga an ce tilka ayatul kitabi. Nun wadda muke ko duk da wannan za mu zo bayani akan ta. Irin su sad, sai a ce wal qur'ani dhikr, qaf wal qur'anil majid. To duk inda zaka irin waɗannan haruffan, abin da ke gaba sai ga irin su ne tasimim tilka ayatul kitabil mubin. To kaga kama ana gama irin waɗannan haruffan da su aka gina wannan Qur'anin. Malamai suka ce wuri biyu ne kadai irin wannan kalmomin suka zo ba ambaci Alƙur'ani a gaba ba. Na farko suratu Maryam, Allah ce kaf ha ya ayyun sad, sai aka ce zikru rahmati rabbika Abdahu Zakariya. Sai nan Allah ce nun, sai aka ce wal qalami wa ma yasturun. Nan ba ambata alqur'ani ba. Wasu malamai suka ce mun yadda dai suratu Maryam nan an sallama, amma dai nan suratul qalam akwai ja, domin cewa wal qalami wa ma yasturun, na rantse da alƙalami da abin da yake rubutawa, ai alqur'anin ya shiga ciki, shi kan shi rubuta shi ake yi. To don haka ko dai ya ka ɗauka, maganganu ne da ƙarin fahimta na malamai da kuma hujjoji da kowane ɓangare suka ba da, kuma hujjoji ne waɗanda ba su cin karo da juna. Idan ka ɗaukai wancan tawada da alƙalami ake magana, to kuma dama ainihin wuri ne na ilimi. Hasali ana cewa duk inda ka ga alƙalami to akwai ilimi a wurin. Shi ya sanya malaman makaranta, Allah ya ƙara musu lafiya da juriya da haƙuri, ana cewa in ka zo za ka tambaya, da ka nemi biro sai a ce ina malamin makaranta, dan wurin shi aka saba, dan da an ganta alama ce ta ilimi. Shi alƙalami kullum yana alamta ilimi a wannan wurin. Shi yasa Allah ya rantse da alƙalami. Da yana ga Allah ya rantse da wani abu, to ka tsaya kai tafakkuri kan wannan abun. Komai za ga yana alamta abin shi. Yanzu in za ka ga mutum ya taho da hama da zarto ga hannu, alama ce ta mi? Kafinta. Idan ka ga mutum da rola da sikirefa da bokiti, alama ce ta mi? Fenta ne, fenti yake yi. In ka ga mutum da yan kyamara nan, kaga yan ɗauke ɗauke ne ko? Eh, masu ɗauke ɗauke ne.
Ko almakashi ba.
Ko kuma mutum da kaga mutum da almakashi da tef, menene? Tela ne. To da haka shi biro, duk inda ya ga alƙalami abin rubutu, to yana alamta ilimi a wurin. To Allah yake cewa dai nun, ya rantse da wannan nun, wal qalami, ya rantse da alƙalami, wa ma yasturun, da abin da wannan ya, wal qalami, da alƙalami, wa ma yasturun, da kuma abin da suke rubutawa din akan shi. To nan ma yake cewa wal qalami, shi alƙalamin, alladhi kataba bihi kainat, shine wanda aka rubuta duk abin da zai faru a cikinsa, kamar yadda muka hadisi Abdullahi dan Abbas fil lawhil mahfuz, a cikin wannan lawhil mahfuz. Au jinsul qalam, ko kuma malamai suka ce dukkanin jinsin wani alƙalami, ashamilu li aqlami allati yaktubu biha fil ardi, wanda ya tattaro dukkanin wani abin rubutu da ake rubutu da shi a ban ƙasa. Wa ma yasturun, da kuma abin da suke rubutawa a kansa, abin da suke rubutawa, ai al mala'ika, su mala'iku kenan, abin da suke rubutawa, au kullu katibin, ko kuma dukkan ma wani sakatare, duk wani mai rubutu, wa ma yaktubuna, da abin da suke rubutawa, khairan wa min khairin, na abin da ya shafi alkhairi, wa salahin, da kuma nagarta ta al'umma. Aqsama Allahu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bil qalam. Allah rantsi ma Nabi Muhammad da alƙalami, wa ma yaktubu, da abin da alƙalamin yake rubuta, wa ma yaktubu bil qalam, da abin da ake rubutawa da alƙalami, Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa li ta'zimi amri alqalam, kuma domin a girmama al'amarin alƙalami, wa sha'anil kitaba, kuma a girmama al'amari na rubutu, domin shi ba abin da ke tabbatuwa a cikin al'umma kamar rubutu. Duk wani ka shekara kana zuba kana magana, macewa magana za ta yi, ko an ɗauka an taskance, wata rana za a rasa wannan abin. Amma abin da aka rubuta, Laraba suna cewa ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta ya tabbata, amma duk abin da ka hardace wata rana zai iya tafiya. Da aka rubutu yana da sha'ani mai girma a cikin al'umma. To wannan rantsuwa da Allah ya yi, menene jawabin rantsuwai? Me ake son a tabbatar? Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ma anta, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baka zamto mahaukaci ba sanadiyar ni'imar da Allah ya maka maɗaukakin sarki. Ni'ima ta annabta wadda Allah ya manzo Allah, wannan ni'imar bata mai da manzo Allah mahaukaci ba kamar yadda Qurayshawa a lokacin suke tsammani, domin suna jin irin abin da manzo Allah yake faɗa, sai suke tsammanin ai manzo Allah ya haukaci. A wurare da yawa cikin Qur'ani suna siffanta manzo Allah da hauka, suna cewa mahaukaci ne. Da ma Allah dinga mai da musu raddi. Ka san manzo Allah ne, ana taba shi Allah yake mai da raddi. Suka ce mahaukaci, Allah ce ma huwa bi majnun, shi ba mahaukaci ba ne. Suka ce mawaki ne, Allah ce ma huwa bi qawli sha'ir, abin da yake faɗa ba waƙa ba ne. Suka ce ai boka ne, nan ma Allah ya sake mai da raddi. To duka Sai Allah ke cewa duka dai nan ni'imar da Allah ya sauka ma ta annabta, to wallahi bata maida ka mahaukaci ba, a'a, ka ma fi su hankali. Ka san lokacin da suka ga manzo Allah ta wannan abubuwan, sai suka kira wani mai magani. Saboda manzo Allah yanda ya taso a cikin su abun so ne, kowa yana son ya abota da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau sai gashi ya zo da wani bakon al'amari, yana cewa ana mai magana, ana mai kaza. Sai suka yi tsammanin ɗansu ya haukace. Sai aka kira mai magani. Mai magani je sa manzo Allah yana zaune bakin ɗakin Ka'aba. Ya ce, to mutanen ka sun aiko ni wurinka in ma magani, da Allah ina son ka bani haɗin kai. Irin da yanda abin da likita ke ma patient ɗin shigo, ce kai haƙuri, insha Allah za a samu nasara. To yana gama faɗa wannan, sai manzo Allah ya ce to, sai ya fara khutbatul haja, ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Ya ci gaba da yi. Wannan tasirin kalmomin da suka dinga tsuma wannan mutumin, ya dinga jin shigarsu a cikin jiki. Ka san duk magana ta fito daga zuciya, cikin zuciya ta nufa kai tsaye. To tasirin magana sai ya sa ya dinga kyarma, yana cewa ina haɗa ka da zumunta, kai shiru haka nan, ya isa haka nan. Sai da manzo Allah ya gama, sai sauri ya tashi ya kakkaɓa kayan maganin shi, ya koma wurin Quraysh ya ce, ai ko wannan ni ne mahaukacin. Kun tura ni wurin mutumin da yana faɗin wasu kalmomi masu tsada, wanda wallahi ko mai hankalin sai wanda hankalin shi ya kai ƙololuwa zai iya jera zuban waɗannan maganganun. Da aka yi ce wannan mutumin ba wai hauka yake ba, da hankalinsa. To saboda haka Allah mun sarki cewa game da ni'imar da Allah ya ma, baka zamto mahaukaci ba. Sai ya ce wa inna laka la'ajaran, kuma ka sani lallai kana da wata lada ghairu mamnu'in, wadda take ba mai yankewa ba. Wannan abin da ka ɗauko na da'awa, to zaka ci gaba da samun lada nan gaba, ladarka ba za ta yanke ba har tashin alkiyama. Me ya sanya? Manzo Allah sallam shi da kanshi yake cewa wanda ya shiryar da mutane, man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Manzo Allah ke cewa man da'a ila hudan, wanda ya kira mutane zuwa ga shiriya, suka karɓi shiriya suka bi, ya ce kana lahu min al-ajri, na farko dai shi yana da lada wannan aikin da kuma kiran da ya, sannan yana da ladar ujuri man tabi'ahu, ladar waɗanda duk suka bi shi akan abin da ya kira su suka shirya kansa. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, kuma ba wanda za a rage maladarsa. Idan manzo Allah ya kira mutum 10, yana da ladar shi, in lada 10 Allah zai bashi, to kuma ga 10 so 10 na waɗanda ya kira, kaga 100 kenan. To sai ka lissafa da awon manzo Allah mutum nawa suka bi ta. Kuma abin haka zai ta tafiya, kai inda ka san dala, wanda yake can na farko kololuwa, haka idan ya karantar da mutum biyu ya samu lada 20, biyun nan kila su karantar da mutum huɗu. Kaga idan mutum huɗu za su karanta abin da aka yi, ga mutum huɗu za a ba da ladan nan guda 40, ga ta mutum biyu sama 60, shi kuma ga tashi can 70. Da haka yana zaune a cikin falon gidan shi yana shan AC ma, ana can ana mai aiki ana tara mai lada. Idan ɗalibin da ya koya ma ya koya ma wasu ɗalibai, in ɗaliban ɗalibin nashi suka karanta abin da ya koyar, Allah ya ba su lada, za a ba malamin nasu irin lada da Allah ya ba su duka. Sannan shi ma da ya karantar da malamin nasu, Allah zai ba shi ladar tasu baki ɗaya. Kaga wannan shine babban fa'idar aikin da ke cikin koyarwa. Babu taɓewa ko kaɗan a cikin abin da ya shafi koyarwa. Shine manzo Allah shi kuma ya fi kowa, domin shi ya karanta da dukkanin al'umman nan. Sai Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ka sani kuma kai manzo Allah kana kan wasu ɗabi'u nagartattu, ɗabi'u masu girma. Ai sha'anuhu azimun, sha'anin manzo Allah mai girma ne. Aqsama Allahu nabi sallam bi shay'aini. To Allah ya rantse ma manzo Allah da abubuwa guda biyu da ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Duk da nun din ai ba a gane ma'anarta ba, balle a gane rantsuwa ce ko ba rantsuwa ba. Amma abin guda biyu shine wal qalami, Allah ya rantse da alƙalami, wa ma yasturun, sannan ya rantse da abin da ake rubutawa din. Rantsuwa guda biyu ce a haɗa wuri guda. Fadalla ala thalathati ashiya, sai ya nuni zuwa ga abubuwa guda uku. Na farko, nafiyul jununi anhu, an kora hauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce manzo Allah ba mahaukaci ba ne, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Sannan wa thubutul ajr lahu, an tabbatar da lada ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa inna laka la ajran ghairu mamnun. Sannan abu na uku shine wa kaunihi ala dinil islam alhaq, da kuma kasancewa shi akan addinin musulunci wanda shine addini na gaskiya. Sannan sai Allah yake cewa fasatubsiru wa yubsirun.
Da sannu zaka gani, wa yubsirun, kuma su ma za su gani. Da kai da ke kiran su din, da su ɗin da ake kira suna ƙaryatawa, za a zo ranar da za a gani. Za a zo ranar da rigan mai gari za ta ɓace. Kaga ina dillali zai hito? Da haka kowa zai gane. Nan malamai suke cewa ɗayan biyu, ko dai sai an je lahira ranar za a gane, za a bambance wanda suka bi Allah, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu za su tafi aljanna, za su tafi wuta. Ko kuma tun a nan gidan duniya ɗaya ranar da za a bambance shine yawmal furqani, yawmal taqal jama'an, ranar da aka yi yaƙin Badar, ranar da Allah ya rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, ranar da aka fito musulmai ba su tsammanin za su yi yaƙi, ba su tsammanin za su yi nasara, domin ba su da yawa, ba su da makamai. Ga runduna ta taho mai yawa da muggan makamai da zarata a cikinsu da shiri na abinci da komi, yaƙin aka taho. To amma duk da haka, tunda Allah yana son ya tabbatar da gaskiya, shi yasa Allah kira ranar da yawmul furqan, yawmul taqal jama'an, ranar da aka rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Kuma Allah ya taimake su akan wannan runduna ta Abu Jahal da ta tafo da mutum kusan 1000, su kuma manzo Allah su mutum 300 da wani abu. To kaga a wannan ranai aka kashe manya-manyan kafiran da suka matsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk a ranar su kwanta ƙasa. Wanda tun daga wannan lokacin ba a ƙara samun tashin babbar fitina ba a duniyar kafirci tun da aka kashe waɗannan mutanen a yaƙin Badar. Duk sauran abin da zai ba wannan ɗauraya ce. Mafi yawancinsu kuma an yi yaƙin da su daga baya kuma su zo sun musulunta. Ka ɗauke da su Khalid bin Walid, shi bai zo yaƙin Badar ba, domin a lokacin shi aka bari tsaron Makka aka ta yaƙin Badar. Amma da aka je aka kashe su Abu Jahal, manya-manyan Ƙureshawa, sai ga shi da shekara ta zagayo za su tafi ɗaukar fansa yaƙin Uhudu da aka yi. Kaga shi Khalid bin Walid shine ya ma musulmai ɓannar da ba a samu wanda ya ta ba, domin shine yake da hikimar yaƙin a cikin kansa. Akwai wani littafi da aka rubuta, in ba manta sunan shi ba, kamar da wani komanda ne wanda shi bai taɓa rasa yaƙi ba. Tun da yake jagorantar yaƙi ba a taɓa nasara akan shi ba, saboda Allah ya hore mai tsari yanda in ya tsara yaƙi aka yi kaza to an gama. Ya yi hikimarsa da dabararsa da an samu nasara, kuma daga baya ya zagayo da rundunsa, Allah ya taimaka aka saka musulmai tsakiya, aka dinga sarar su ta ko'ina. To a haka dai aka yi, aka kashe musulmai 70, aka kashe arna 70. To kaga shi kashi daga baya ya musulunta. Bacin manzo Allah ya zo umararsa, daga baya bacin ya koma a wannan shekarar ya koyi tafiya musulunta. To kaga kenan duk wanda ya biyo bayan waɗannan wannan ranar ɗauraya ce kawai daga ba su da sun musulunta. To Allah ke cewa ka yi haƙuri, fasa tubsiru, za ka gani, wai bisirun, su ma za su gani. Bi ayyukumul maftun, cikin ku biyun, bi ayyukumul maftun, cikin ku wane ne wanda aka fitina, wane ne wanda aka fitina da hauka, waye mahaukacin a cikin ku? Za a zo ranar da ido zai rena fata, sai a gane shin waye wa mahaukacin. Idan da kana ganin manzo Allah hauka yake abin da yake kiran mutane zuwa gare shi, ko kana ganin waɗannan malaman kullum sun matsa ma mutane kamar ba su da aikin yi, wallahi za a zo lahira za ka gane kai da su waye mai zaman banza, waye wanda bai da aikin yi. Baka da cikakken mai aikin yi kamar wanda ya ba da lokacin shi baki ɗaya domin karantar da al'umma. Domin kai duk aikin da kake kana cewa kana fita aiki, kana saving lokacinka da me, duk kana tara abin da zaka kashe ne a duniya. Haka ne? Shi kuma duk karantarwar da yake da wa'azi da nasiha yana tara abin da zai kashe ne a lahira. To kai da shi waye wayo? Haka ba ma za ka gwada ba. Shi yana samun dukiyar da za a amfani da ita a kashe ne lahira. Kai kuma nan kana ta ƙoƙari da dan samun dukiyar da za a amfani da ita a kashe a nan duniya. Ita kuma duniya ai ba komai bace. Wal akhiratu khairun wa abqa, wal akhiratu khairun laka min al ula. Lahira ta fi alkhairi akan wannan duniya. To shine Allah ke cewa ka gaya musu za su sani bi ayyukul maftun, cikin kai da su wane ne wanda yake aka fitine shi. Salati inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa a'lamu biman dalla an sabilihi, shine mafi sani game da wane ne wanda ya bace daga hanyarsa, wane ne wanda ya bijire masa ya bace daga hanyarsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sanin waɗanda suke son su shiryu, wanda suke shiriwa suna kama tafarki na gaskiya.
Wa huwa alladhi wada'aka ala hadha ad-din al-qayyim, kuma Allah shine wanda ya dora ka akan wannan addinin tsayayye. Da haka tunda shi ya dora ka, kuma shi ya san wane ne za su musulunta, waye wanda ba za su musulunta ba. Da haka ka yi haƙuri, kai kawai ka ci gaba da awa. Musuluntarwai da a gane a fahimci abin ba a hannunka yake ba, wannan aiki ne na Allah Maɗaukakin sarki. Duk yanda ka ƙware da iya wa'azi, da iya fahimtarwa, da iya jawo hankali, wallahi iya ƙwarewarka da isar da saƙon ba zai sa mutane su fahimci saƙon ba sai idan Allah ya saka abu a zukatansu. Wannan na Allah ne maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ke ce manzo Allah shi kansa, innaka la tahdi man ahbabta. Duk yanda ka so wani, wallahi baka iya shirye da shi. Walakin Allah ya hadi man yasha, Allah shi kadai ke shirye da wanda ya so. To sai Allah ke cewa dan haka idan ka fahimci haka, fala tutil mukaththibin, to kadda ka yi da'a ga wannan wanda yake mai yawan ƙaryatawa laka, wanda yake ƙaryata ka. Wa yaquluna, suna cewa innaka majnun, ai kai mahaukaci ne, wa sha'irin, wasu kuma suna cewa kai mawaki ne, aw gairi zalika, ko kuma wani wannan. To Allah ke cewa irin waɗannan mutanen kada kai musu da'a. Su waɗannan mutanen Allah ya ce waddu, sun so, sun guraci, law tudhinu, ina ma da za ka ɗan sassauto, ka ɗan safko akan da'awar da kake yi na cewa a zo a bauta ma Allah shi kaɗai tal, kadda a bauta ma kowa. Ka san su faɗan su kenan. Yaushe za a ce kawai abu ɗaya za a dinga bauta ma? Har suna cewa aja alal alihata ilahan wahida, yanzu kawai sai a maida abin bauta ya koma ƙwara ɗaya tal. Suka ce inna hadha la shay'un ajib, wannan ko abin mamaki ne. Suna ganin ya za a ce alloli gashi muna da su guda 360 da a ce duk a rushe su tafi a banza, a dawo kan ƙwara ɗaya tal. To ƙwara ɗaya me zai masu su a tunanin su kenan. To shine da manzo Allah ya matsa, ai a dai ajal allunan. To da sai ga dai ba yanda za su yi da shi, sun ja sun ja dai sun kasa ja, sai suka ce to a zo a ɗan yi maja. Ka san da kaji an ce maja, to wannan ya ga bai kaiwa, wannan ya ga bai kaiwa, sai ya ce ku zo mu haɗu mu kada shi. Haka ne ko? To suka ce Allah ce waddu, sun sau, lautu duhinu, ina ma da zaka ɗan sassauto kan da'awar da kake yi, fayudhinun, su ma sai su ɗan sauko. Tunda da sun ce ba za a bauta ma Allah ka ba kai kaɗai, to yanzu a zo a ɗan haɗe. Wanda suke cewa ka zo yau mu bauta ma Allah ka, ko ba kai ma sai mu te baki da ni mu da kai sai a bauta ma allolinmu. Allah ce ina, kul, ka gaya musu. Sai ma da Allah ya kira sunansu na yanka, sai kul ya ayyuhal kafirun. Allah ce ka ce musu ya ku kafirai. Sai da Allah ya raɗa musu sunansu na gaske na yanka. Allah ce ka gaya musu la a'budu ma ta'budun, ni ba zan taɓa bauta ma abin da kuke bauta ma ba. Wannan gumakan magana ma ja babu ita. Wala antum abidun ma abudun, kuma an yanke muku tsammanin su kafiran da ake magana da su a lokacin ba za ku bauta ma abin da nake bauta ma ba, an yanke muku tsammani. Sannan kuma ku kafiran da ake tattauna da ku a lokacin, an riga an san ko nan gaba shi manzo Allah ko nan gaba zai bauta ma gumaka ba. To kuma ko nan gaba za ku bauta ma Allah ba, saboda Allah hukunta su ƴan wuta ne kai tsaye. Tun daga nan da suka gane abin nan fa ba ci, sai suka fara mitin. To wannan dai tun da ya kiya, to a zo a kawar da shi. Ka san haka 'yan ta'adda suke, haka ake haro ta'addanci. In aka yi muka ba da kai bori ya hau dan a yi ɓanna, in ka kiya sai a ce to a yi maganin shi, a kawar da shi, a ɗora wani wanda zai yi abin da ake so. To haka suka ta mitin ya za a kashe manzon Allah, har suka kai ga dai mitin ɗin aje, wasu suka ce a kore daga gari, wasu suka ce a je a binne shi a can ƙasa, a mai gidan ƙasa a rufe shi, wasu suka ce a hidda shi can wajen gari a kore, wasu suka ce a kashe shi. Kashe da suka yi ittifaki kan a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya tseratar da shi daga wannan. Da haka dai sun so manzo Allah sassafto, su ma sai dan sassafto. Allah ke cewa wala tuti kulla hallafin, kada kai da'a ga kowanne wanda yake mai yawan rantsuwa. To nan za a fara siffanta siffar wani arne, wani kafiri wanda ya butulce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi. Ya ce ai kathirul halfi bil batil, wani ne wanda ya cika rantsuwa akan ƙarya. Kasar rantsuwa akan ƙarya na ɗaya daga cikin ababen da ke nitsar da mutum su halakar da shi. Al-yamunul ghamus, rantsuwa mai halakar da mutum, musamman ta kasuwanci. Mutum ya taranta rantsa baccin ya san ƙarya yake yi.
To Allah ya ce kadda kai da'a ga wannan mutumin, siffar shi ta farko kenan. Sannan mahinun, Allah ya ce wulakantacce ne, ai haqirun, an siffanta shi da wulakanta, mutum ne mawulakanci a cikin al'umma. Kaga siffa ta biyu kenan. Hammazin, sannan kuma mutum ne mai ɗabi'ar zunɗe. Masha'in binamim, sannan yana yawo yana yaɗa annamimanci. Kaga mugun siffa ta nawa kenan? Ta huɗu. Wanda ya taliko manzo Allah, ya za Allah ya ƙyale ka? Kaga na taliko manzo Allah yi, amma Allah ya dinga faɗin wasu munanan ɗabi'u a kansa. Kaga na farko aka ce aka ambace shi da hallafin, mai yawan rantsuwa, ta yawan rantsuwa ba a santa. Sannan mahinun, siffa ta biyu. Siffa ta uku hammazin. Siffa ta huɗu mahinun, mawulakanci ne, wulakantacce ne shi. Sannan sai kuma siffa ta gaba, Allah ce manna'il lil khairi, mutum ne wanda yake hana alkhairi. Allah ce ai bakhilun, marowaci ne, bil mali, na dukiya, an huquqil wajiba, bai ba da haƙoƙin da suke na wajibi, bai fitar da dukiyar shi yana sabke nauyi da ke kansa. Wannan ita ce siffa ta biyar. Siffa ta shida mu'tadin, Allah ce dan ta'adda ne, azzalimi ne. Sannan siffa ta bakwai athimun, kuma mai yawan saba ma Allah ne, mai yawan zunubi ne, mai yawan laifuka ne, akwai taɓargaza da yake da yawa a ɓoye, su mutane ma ba su sani ba. Yanzu Allah ya tona mai asiri. Sai kuma Allah, sai siffa ta takwas, Allah ya ce utullin, mai girman kai ne, ai mutakabbirun, mai girman kai ne. Ba'a da zalika, kuma duk bayan waɗannan siffofin da aka ambata guda takwas, Allah ya ce zanimun, mutum ne marasan alheri ko kaɗan. Siffa guda takwas jere akan mutumin da ya taɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a wancan lokacin. Shi yasa wane ne, Sa'adu Zungur ne ko Aliyu Na Mangi yake cewa waye kai waye kamar ka, waye san asali ya naka, waye san matuƙar rabonka, tunda Allah ya yabe ka duk wanda ya ƙi ka ma yi gaba. To shi manzo Allah, Allah da kanshi ya yabe shi, kuma Allah da kanshi ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah yake cewa bayan haka zanimu, mutum ne marasa alkhairi. Ai ba'adal madhkuri min sifati, bacin siffofin can da aka ambata as-sabiqa ath-thamaniya, guda takwas aka ambata, wa huwa zanimun, kuma mutum ne marasa alkhairi. To kila wasu malaman suna cewa al-maqsud bil aya, wannan ayoyin abin da wanda aka saukan masu, huwa Walid bin Mughira, shine Walid bin Mughira. Walid bin Mughira wani tabbataccen arne ne wanda ya matsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kaga hikimar Allah, sai Allah ya fitar da wasu zaratan da suka taimaki addinin musulunci a tsatsansa. Domin mahaifin Khalid bin Walid ne, Khalid bin Walid bin Mughira, ga kuma kanan shi Walid bin Walid bin Mughira. To wasu malaman suna cewa shine wannan mutumin. Akwai waɗanda suke cewa Abu Jahal ne, shine yake da wannan sufofin. To dukan su dai da Walid bin Mughira da Abu Jahal din duk wulakantattu ne, dukkan su sun wannan sufofin sun tabbata a kansu, naka ba cin karo ba ne. To malai yake cewa qultu, sai na ce, duk inda kake karatu a cikin addini kaji an ce qultu, to faɗa qultu din wanda ya ce, wanda ya faɗe ta ya isa. A kawo magana ta ilimi kaji an ce ni ma sai na ce kaza, to wanda ya faɗi magana ya tumbatsa ilimi. Da haka Malam Abubakar Gumi da ya rubuta wannan littafin mun shaidi ya isa. Dan malamai sun kawo ra'ayi, shi ma ya kawo nashi, ya isa. Ya isa ya kawo ra'ayin nashi. Dan yanzu kai baka zuwa malamai su wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ka ce kai maka ce to ai ni ma ina ganin kaza, to kaiwa? In kaiwa a ina aka san ka mi kai? To amma shi ya kai wannan minzalin. Yake cewa sai na ce walaisa ma'anahu ibn zina, ma'anar wannan kalmar ta zani ba ana nufin dan zina ba. Kaso suna fassarawa da kuma shi dan zina ne. Ba da zalika zanin, cewa bayan duk waɗannan siffofin kuma shi dan zina ne. Yace ba ana nufin wai shi dan zina ba ne, ba wannan ake nufi ba. Yace wal islamu la yut'anu al insanu bima yu'addi ila taqsis auladihi. Shi musulunci ba zai sauƙi mutum ba sukar da har za ta ta'asa ga 'ya'yan shi. Idan kai laihi, za a bar laihin ne akan ka kaɗai a soke ka, ba zai ma sukar da a ce har 'ya'yanka ba abin ya fi. Saboda mi? Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra.
Laifin wani bai hawa saman wani. In kai kai laifinka, kai za ka ɗauki abinka ko ranar lahira. Da haka wannan ba ana nufin shi ɗan zina ba ne. Ban sani ba ko in lokacin muna iya kaiwa, dan ayoyin da suna da haɗe da juna, suna da ɗan yawa, ko kuma ida tattauna lokacin ku zai ba da lafiya lau, minti 4. To a gurguje dai, tunda ban ba mun kwana daji ba, kila mu kwana inda malam da ya zo cikin haske ne zai dasa. To malam yake cewa an kana zamalin, kawai shi dan ya kasance ma'aboci dukiya ne, wa banin, kuma yana da 'ya'ya. Ai li anna, ya ce abin da ake nufi, shi yana tunƙaho cewa yana da dukiya kuma yana da 'ya'ya. Shi wannan Walid bin Mughira din, mun ji cewa yana da 'ya'ya. Cikin 'ya'yansa akwai Khalid bin Walid, akwai Walid bin Walid bin Mughira. Waɗannan guda biyun su kaɗai, kamar yadda za mu ji a nan gaba cikin Suratul Muzammil, yana ganin cewa 'ya'yan shi sun isa, domin ana cewa wa banina shuhuda, shi ne wanda Allah ke cewa banina shuhuda. Allah ya ba shi 'ya'yan da duk in za a yi wani taro idan suka je, to shikenan, za su haska wurin, sun isa, sun wadatas. Ko kuma duk inda za a yi wani taro sai ga ana buƙatar a ga an gayyato su a wannan wurin su halarci wannan taron, domin taron bai cika da ire-iren su. To da haka sai yake ganin cewa dan Allah ba shi dukiya da 'ya'ya, to ko lahira ma Allah zai ƙara ba shi wannan, irin yadda muka ambata can cikin Suratul Maryam da yake cewa la uta yadda malan wa walada. Allah ke cewa to idza tutla alaihi ayatuna. Allah ka karanta shi? To ai aya biyu dai ce ko uku, karanta ta sai mu he mu kimtsi yana.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Sura da
سنسمه على الخرطوم.
Na'am. Allah ke cewa idza tutla alaihi ayatuna, a duk lokacin da ake karanta mashi ayoyinmu na Alqur'ani, qala, sai ya dinga cewa ai asatirul awwalin, mana hiya asatirul awwalin, abun nan da ake karanta ai tatsuniya ce ta mutanen farko. Manzo Allah kawai ya bi waɗanda suka san kissoshi da tatsuniyoyi ne ya kwafo, ya zo kuma yana labarta muku. Dan ya zo ya ce an yi wasu al'umma can sunansa Adawa, sunansa Samudawa, wani annabi ya wuce can sunan shi kaza. Jiya ana faɗa, ya kwaikwayo, ya kwafo, ya zo yana faɗa. To abin da yake fassara Alkur'ani da shi kenan, yana ce asatirul awwalin, tatsuniya ce ta mutanen farko. Ai kadhaba biha, ya ƙaryata game da wannan ayoyi. Li amina alaihi bima dhukira, saboda mun ni'imta shi da irin abin da aka ambata baya. Ka san wani lokaci in ni'ima ta ma mutum yawa, sai ya dinga jin kamar shi fa ya isa da kanshi. Haka Ƙaruna ya ji da ya ga ya tumbatsa a dukiya, sai dinga cewa inna ma utituhu ala ilmin indi. Yace ai duk dukiyar nan ƙwarewa ta ce da iya kasuwanci yasa na same ta. Kaga wannan halaka ce. To Allah yake cewa irin wannan, tunda dai yana gani yana da 'ya'ya, yana da kaza, to za a yi mai wata alama, mummunan alama tun a nan duniya. Allah ce sanasimuhu alal khurtum, za mu mai wata alama akan hancinsa, za mu mai wata alama akan kara hancinsa. Abinda malai yake ni ya ce nan da aka ce za a yi mai alama al khurtum, kalmar khurtum tana nihin hanci ba na mutum ba, hanci na dabba. Dabba kuma an fi sa ma sunan hancin giwa ko hancin alhanzir, ya sunan shi ma, alade, ko hancin alade, su ake sama kalmai alkhurtum. To jingina mai wannan kalmai alama ce ta wulaƙanta da al'amarinsa. Allah ce za mu yi alama akan wannan mummunan hancin nasa, ta yadda yana ɗaya daga cikin abin da yake takama da shi, shi kyakkyawa ne. To idan muka kotal hancin shi, sai mu ga da me zai kwalliya, da me zai gwada mutane ya isa. To da haka Allah ke cewa za mu yi mashi wannan alamai wanda zai tashi da ita a ranar lahira. To ƙarshe malai ke cewa ba'a da an nasaha ta'ala nabiyahu, bacin Allah ya tsarkake annabinsa an kulle aibin, daga dukkan wani aibu da ake jingina mai, an kulle aibin nasabahul kufar, daga dukkan wani aibi da kafirai suka jingina mashi. Warada alaihim bi ashba'i sifati allati tabqa alal mustahzi'ina, Sai Allah ya jero da wasu siffofi waɗanda suke wanzuwa, suke tabbatuwa akan masu izgilanci. Kama shabbaha ahli Makkati bi ahli janna, kamar yadda Allah ya siffanta mutanen Makka da wasu al'umma da ake ce masu ashabul janna. Tabshir Nabi sallam, domin Allah ya manzo Allah bishara bi imani ahlihi, ta cewa al'umma su za su yi imani. Za a ji kissar waɗannan mutane da yadda Allah ya kamanta mutanen shi, mutanen manzo Allah, da kuma su waɗannan ashabul janna ɗin, da cewa yadda suka butulce ma Allah daga ba kuma suka dawo. To haka su ma al'umman manzo Allah da suka butulce a yanzu, nan gaba za su dawo su karɓi shari'a kuma su tuba, kuma Allah ya tuba shi su akan laifin da suka yi. Wannan shine inda za mu tsaya. Allah da na tabbata mala idan ya zo ya samu gaba da zai riƙa inda zai tafi, kuma gaba za ta hau kowa fahimta akai. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, kusakure kuma Allah shi gafarta mana. Allahumma hasina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi adhabil akhirah. Marasa lafiya ma duk inda suke, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke lafiya, Allah ka kare mu da lafiya, ka ba mu ikon yin aiki alkhairi cikin abin da ke so ka yi da shi. Shi malam da ke gabatar da karatu, wannan dan uwa nashi da suka rasa, Allah ka gafarta mai, Allah kuma ka ba su jimiri na haƙurinsa. Iyayensu, Allah ka ba su jimiri na haƙuri. Akwai dan uwa Malam Jamilu da ɗan shi yake rashin lafiya kusan tsawon lokaci, satuttuka a asibiti, sun dawo kuma sun ƙara koma asibiti. Shi ma dai yana tsananin buƙatar addu'ar mu, Allah ka ba shi lafiya. Muna nema mashi alfarman musulmi baki ɗaya, kowa ya samu lokaci na musamman ya sa shi a cikin addu'a. Yaro ne ɗan ƙarami, a sanya shi a cikin addu'a, Allah ka ba shi lafiya. Yanayi da jihar mu da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro, Allah ka sanya mana tsaro, Allah ka tallafa mana. Mu kasassu ne, ba mu iyawa, Allah ka iya mana. Allah kai ne tsayayye mai iyawa, Allah ka tsaya mana. Allahumma hassin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi adhabil akhirah. Allah ka amintar da mu a duniya da lahira. Allah ka amintar da mu a duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in, wa akhirana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.